Daji sun kama wani jami'in tsaro a nan jihar Bauchi, yanda za ku ji tattaunawa da aka yi da matansa, yanda ta bayyana yanda ta wahala, ta yi ta zirga-zirga, ta yi ta kai kawo akan wato ainihin abin da ya shafi karɓo mijinta tsakanin ofishin wato ainihin ko kuma mu ce wajen jami'an tsaro ko shugaban 'yan sanda na jihar Bauchi, wanda za ku ji a cikin wannan bidiyo da wato ainihin za mu sanya muku kamar yadda kuke ganin ta a gefe. Za mu sanya muku sautinta gaba ɗaya ku ji yadda 'yan jarida suka tattauna da ita akan wannan matsala. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙasashenmu, dukkan ƙasan musulmi Allah ya ba su tsaro da kariya. Saboda haka jama'a, wannan matsala ta tsaro abin ya ta'azzara har jami'an tsaro wato ana garkuwa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda 'yan ta'addan suka ce ta je ta kai ƙorafi ko kuma ta nemo kuɗin fansa a wurin gwamnan jihar Bauchi, ta ce musu ba ta da wani hanya. Sa'annan suka ce ta je gu kaza, ta je gu kaza, yanda za ku ji a cikin bidiyon nan kuma yanzu zan sanya insha Allah. Yan uwa masu kima, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Ga cikakken bidiyon baiwar Allah nan insha Allah.
To gaskiya abin da dai yake faruwa shine duk lokacin da su 'yan bindiga suka kira ni in je in kai wa ƙaura, sai in ce bani da ikon ganin ƙaura gaskiya. Sai su ce to in tafi in je in kai ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi. Sai in tafo ina tattaki, in tafo in zo in samu shi kwamishinan 'yan sanda, a yi ta waya da su, ana fahimtar juna da su. Sunana Maman Haidar Hauwa Sawwanu.
Na'am, daga ina?
Daga nan anguwan Sarakuna, Bauchi.
Na'am, me yake tafe da ke?
Inda yake tafe da ni, na zo in kawo koke na wa gwamnatin jihar Bauchi da kuma hukumar 'yan sanda na jihar Bauchi da na ƙasa gaba ɗaya akan mai gidana.
Na'am. Shi wane ne mai gidan naki?
Shi ɗan sanda ne, mobile ne.
Me sunansa da adres ɗinsa?
Sunansa Baba Ningi, ana kiran shi Inspector Sawwanu Ahmad, amma an fi sanin shi da Baba Ningi.
Me ya faru da shi?
Abin da ya faru da shi, ya tafi aiki a garin Mansur. Wani fitina da ake fama da shi ta yankin garin Mansur. Sai aka ce su tafi su je su yi aiki a gurin. To a gurin da ya Allah Ubangiji ya sa kaddararsa ta same shi a can, 'yan bindiga sai garkuwa da shi a gurin.
Na'am. Ya kai kaman sati ko kwana ko wata nawa a gurin su?
At least ya yi kusan a wata 3, na ga kwanaki ne babu.
Tunda aka kama shi sun kira waya ko ba su kira ba?
Suna kira na ta waya kusan tsawon wata 2.
Kuɗi suka nema? Kuɗi suka nema ko me?
Ba su nemi kuɗi ba.
Me suka buƙata?
Sun buƙaci akwai wani shugabansu da aka kama, yayansa, shi wanda ya riƙe mai gidana, ya ce yayan shi ne, ubansu ɗaya. An riƙe shi, in ba su sake shi ba, ba za su sake mai gidana ba.
To babu ya aka yi abin har ya kawo yanzu ba a sake shi ba? Shi wanda aka kama ɗin yana wurin 'yan sanda ne ko kuma?
Eh, yana gurin 'yan sanda.
Amma 'yan sandan sun ji wannan batu?
Sun sani.
To ya aka ƙare?
To gaskiya abin da dai yake faruwa shine duk lokacin da su 'yan bindiga suka kira ni in je in kai wa ƙaura, sai in ce bani da ikon ganin ƙaura gaskiya. Sai su ce to in tafi in je in kai ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi. Sai in tafo ina tattaki, in tafo in zo in samu shi kwamishinan 'yan sanda, a yi ta waya da su, ana fahimtar juna da su. Abin da na sani kenan.
Kamar sun yi magana da 'yan sanda ya kai kamar sau nawa?
Gaskiya zai kai sau huɗu uku. Ya fi ma sau huɗu uku ma, saboda ni da kaina ma na sha in kawo waya in haɗa su da su ɗan bandit ɗin su yi magana. Ko kuma a fito da yayansu da yake cikin cell ya yi waya da su.
Kamar me da me suka buƙata? Me suka buƙata a wurin 'yan sanda?
Abin da suke buƙata a sake yayansu kafin su sake mai gidana.
To tun bayan da suke magana da 'yan sanda, akwai wani shiri da aka taɓa yi na ganin cewa bari a je a karɓo shi ko kuma wani abu makamancin haka?
To gaskiya ka san abu ne na hukuma wanda wani abun akan tattaunawa baka sani ba. Amma a sani na shine a duk lokacin da na zo na sanar da shugaban 'yan sanda ko su kai waya, sukan ce eh, in yi haƙuri, ana ƙoƙari a ga ta yadda za a samu maslaha ne tsakanin 'yan bindiga da shi da su 'yan sanda. Abin da dai suke gaya mun kenan.
To har yanzu kuna iya magana da shi, ko in ce a wani hali ake yanzu?
Eh to a halin da yanzu ake ciki dai gaskiya ana gobe za a shiga jejin nan, mun yi waya da mai gidana. To bayan da aka shiga jeji operation ɗin nan, gaskiya tsawon kusan yanzu wata guda ko sati 3 da kwanaki ban sake jin muryar shi ba. Ban sake jin muryar shi ba. Yan bindiga ba su sake kira ba.
Sannan kuma an je jejin an fito, babu wani bayani da muka samu daga hukumar 'yan sanda. Duk da mun san suna ƙoƙari, suna iya ƙoƙarin su, amma ba mu samu wani bayani daga hukumar 'yan sanda a wani hali yake ciki, ko yana raye ko baya raye ba, duk wannan ba mu sani ba.
Ba su ƙara kira ba tun da kana?
Ba su ƙara kira ba.
To yanzu wanne koke kike da shi?
Eh, koke na da nake da shi guda biyu ne. Na farko, hukumar 'yan sandan jihar Bauchi da na ƙasa gaba ɗaya, muna roƙo, mu ba mu da kowa sai Allah. Su ne manya, su ne muka bar wa wuƙa da nama. Muna roƙon su dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah da yake can jeji, dan Allah su taimaka, su iya ƙoƙarin su akan basirar da suke da shi da ƙoƙarin da suke da shi, su ƙara su taimaka dan Allah. Matan shi biyu, yara tara, su taimaka. A halin da muke ciki muna da buƙatar mu ma yana kusa da mu. Su taimaka don Allah, su ƙara ƙarfin basira wajen zaƙulo bayanai da kuma duk wani abin da ya kamata akan mai gida na a samu a kuɓutar da shi ya fito. Don Allah su taimaka, mu bayanin da muke da shi kenan. Sannan na biyu, ina kai koke na gun Mama Lami, don Allah su taimaka, da gwamnan jihar Bauchi, don Allah su taimaka, da ta uwar marayu Mama Lami. Allah sa saƙon nan ya isa har gurinta. Su taimaka don Allah su sa mana hannu wajen fidda wannan bawan Allah, tunda kusan ana da tabbacin yana raye, tunda yawancin mutanen da suka kuɓuta sun tabbatar da Auta Kacalla shi ya ɗauke shi ya ƙara gaba da shi lokacin da jirgi yake yawo a cikin daji. Don Allah muna neman taimako, a taimaka mana. Gani da yara ƙanana, ita ma wancan ga 'ya'ya, a taimaka mana. Muna neman taimakon gwamnati da hukumar 'yan sanda su rufu, don Allah su taimaka wannan bawan Allah. Don Allah su taimaka mana, mu ma iyalinsa da muke cikin damuwa, ba ma bacci, ba wani ƙwararren bayani. Shine buƙatun mu.
Sauran al'umma, me roƙonki a gare su?
Sauran al'umma, roƙona a gare su shine muna ƙara neman addu'a. Addu'o'i da suke ta mana daga watan Ramadan zuwa yanzu, ana kan addu'o'i. Mun san komai lokaci ne, amma muna ƙara roƙon su da Allah a dage mana da addu'o'i. Inda akwai da wanda yake da ruwa da tsaki akan wannan lamari, yau na yi magana, don Allah a taimaka a shiga lamarin nan, a san duk dabaran da a yi, a ƙara dabara akan dabarun da aka yi da, a taimaka mana don Allah wajen kawo mana ƙarshen wannan abun. Ubangijin Allah ya bayyana shi.
Mun tuntuɓi rundunar 'yan sanda, inda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Habib, ya ce ba shi da masaniya kan batun musayar da ake zargin za a yi da 'yan bindigar. Sai dai ya tabbatar da cewa rundunar na ci.